500 Housing Estate. Mommy Fulani tana zaune cikin falonta na alfarma yayin da kuyanganta na hidima da ita. Kallon yadda Ummi take kankare mata faratanta take cikin ƙwarewa. Shahida ta ce, "Ina ga fa akwai mu haƙura Mommy, Yaya Ashfaq ta 'yan duniya ya mana." Khadija ta zumburo baki gaba ta ce, "Allah ya gani na saka rai ya Abdallah kaifa." Hararanta ya ce, "Ban sani ba, duk ba ku ba ne da na ci, da ni ɗaya ne ai da an tafi da ni." Faruk ya dariya ya rungume Fulani ya ce, "Mommy, Allah dariya suke ba ni dai ban cire rai ba da rahamar Ubangiji." Kuyangun Mommy sai da suka dara a ɓoye maganar sai ka ce wai aljanna za a kai su. Mommy ta yi murmushin manya ta ce, "Oh, zuwa Abuja rahamar Allah ne." Wayan ta yi ɗauki ringing, ganin Ashfaq ne yasa ta ɗauki kiran. Bayan ta amsa sallama ya gaishe ta cikin girmamawa ta ce, "Fatan kun isa lafiya." Daga can Ashfaq yana ƙoƙarin shiga mota ya ce, "Alhamdulillah Mommy, yauwa don Allah Mommy, Umma Abid a saka direba ya kawo su saboda motar Muhsin wajen ba zai ishe su ba. Sai Abdallah ya biyo su." Muhsin ya ɗauko su Shahida. Mommy Fulani ta ce, "To Allah ya muku albarka, ga su nan sun dame mu wallahi, ga ya dauta." Ashfaq ya ce, "Tana gida Mommy." Sallama suka yi, ta kalli Ummi ta ce, "Yauwa Ummi, je ki ce wa Ummi ta shirya, ita da Ikilima za su wuce Abuja yanzu. Kai kuma Abdallah, je ka faɗa Baballe ya fito da mota za a kai su Ummi Abid gidan Ashfaq." Ummi ta rusuna cike ta amsa da to Allah ya ƙara miki lafiya, an gama. Ta miƙe yayin da Habasi ta amshi abin gyaran faratan ta ɗora daga inda Ummi ta tsaya. Abdallah cikin zagwaɗi ya fita yana ƙara musu Khadija gwalo. Faruk ya ce, "Ƙila ma mu riga ku shiga." Muhsin ya shigo gidan bayan ya yi fakin, ya kalli Najima ya shafi fuskar ta ya ce, "Ki zauna, tafiyar ki ba daidai ba, zan ce ma mama na baro ki a gida, sai na ɗauko Shahida zan biya na ɗauko ki." "A'a haba, mu je, zan cije na daure, ai bai dace na ƙi shiga ciki ba." Haka kuwa aka yi, cikin dauriya take tafiya suka fara zuwa ɓangaren su. Sosai mama ta tarbi Najima, sai dai duk yanda Najima ta ɓoye kanta tsaf mama ta gano ta akwai matsala, abin ya bata mamaki, kenan a farko bai taɓa ta ba. Mama waskewa ta nuna kamar bata gano komai ba bayan ga abu a zahiri yarinya ko zamanta wani iri ne. Najima ana ta hira, ita kam sai murmushi take kanta a ƙasa. Basu jima ba Muhsin ya miƙe ya ce, "Mama, za mu tafi." "Yauwa, zo na baka saƙo." Muhsin ya bi ta bedroom ɗinta suka shiga, ta ce, "Ina son sanin me yasa da farko kayi ƙarya, kuma jinin me ka zuba saman zanin da aka fito da shi?" Muhsin ya ji kunya sosai don bai taɓa zaton mamansa za ta gane ba. Dakewa ya ce, "Mama, ki yi haƙuri, na ga kin farko haɗa mu kawai aka yi, ni bana son ta, ita bata so na, ina jin kunyar faruwan abubuwa da yawa, shi yasa ki yi haƙuri mama." Duka ta kai masa ta ce, "Allah ya maka albarka. Allah ya rayuwarku albarka, ya kai ku lafiya." "Amin," ya amsa. Mama ta haɗo abubuwa cikin leda suka fito. Ta ba ma Najima ta ce, "Zan kira ki a waya sai na faɗa miki yanda zaki yi, kin ji?" Najima cike da kunya ta amsa tana godiya. Mota ya kai ta ya zauna, ta zauna, shi kuma ya tafi part ɗin Mommy Fulani don fito da su Shahida. Bayan sun fito ya je fada ya kai gaisuwa, ya shiga mota suka kama hanya. Kusan a tare suka fito da Baballe direba. Najima na gaba kusan Muhsin yayin da Shahida da Khadija da Faruk suke baya abinsu. Ƙarfe 4 PM cif suka bar garin lafiya. Abuja. Samha sosai ta yi bacci, ana kiran la'asar ta farka. Ta ga wayan Ashfaq baya nan. Wanka ta yi sallah, ta shirya cikin riga da skirt na atamfa wata yellow, ɗinkin cif ya zauna a jikinta. Sai baza ƙamshi take. Falo ta fito ta isko Kamis zaune, zuwansa daga masallaci kenan. Yana kallon TV tashar Africa Magic, ana wani fim na Igbo mai suna Eneka. Samha ta faɗaɗa fara'arta ta ce, "Alƙasim, ashe kana nan kana kallon Igbo fim? Wallahi ni tsoronsa nake ji, mafi yawancinsu akwai abin tsoro." Ta ƙarashe maganar tana zauna a kujera mai fuskantar sa. Sai da ya murmushi da idanuwa sabida launin kujerar sai da lumfashi da idanuwa saboda launin kujerar yadda ta lume. Kamis ya ce, "Gaskiya Anty Samha kin bar kallo kuwa." Yana dariya. Murmushi ta yi ta ce, "Ina yayanka?" Ta tambaye shi tana dialing ɗin lambar Ashfaq. Kamis ya ce, "Ai ya kai awa 2 baya nan." Kai ta langabar gefe tana jin wayar na ringing ba a ɗaga ba har ta katse. Sama ta ce, "Na kira sa ma bai ɗaga ba." Ta ajiye wayan ta nufi kan dining area saboda yunwar da take ji. Sosai ta cika tumbinta ta dawo ta zauna tana tambayar Kamis, "Don Allah Alkasim, ina zan samu agwaluma kuwa?" Ta tambaye shi tana haɗiyar yawu. Kasim ya ce, "Ba mamaki a samu, bari na zagaya can ƙasa ƙasa." Sama cikin murna ta ce, "Yauwa, na gode, don Allah taimaka min, bari na ɗauko ma kuɗin. Daga can har rogo dafaffe idan ka gani ka siyo min." Ya ce, "To an gama, Allah ya sa a samu don sai an ci tafiya, bari kuɗin."
Zan siyo miki. Godiya ta masa ya tafi, ita ko ta mai da hankalinta wajen kallon. Motsi kaɗan ta duba wayarta ta ga Ashfaq bai kira ba. Ta ja tsaki, kiran Hanna tayi ta shaida mata zuwanta Abuja. Cikin rashin sa'a wayar Hanna a kashe, ta ci gaba da kallon TV tana rarraba idanuwa. Jabi Nusaiba tsaye a ƙofar wani ƙaton gate. Waya sai kai kamo take yi, cikin masifa take wayan. Wallahi Amir kayi kaɗan ka ce zaka maida ni banza, ni ba banza bace, ka jira ka ga waye ce Nusaiba. Gani na shigo Abuja, ina gidan kawu. Ta ƙarashe maganar tana tsinke kiran tana shiga motar ta. Ta ja ta fice tana dariya saboda ta san kafin ya ce zai zo Abuja daga Kaduna ta gama abin da ya kawo ta ta koma. To kai ta yi kwanciyarta a can. Daga can wacce aka kira da Sugar Mommy ta saki wani irin lallausan murmushi tana shafa ƙirjinta wanda suka sha gyara sun fito ba laifi, tana lumshe idanuwa cike da tsantsar bariki da iya shege tace, "My sugar baby, oya ki shigo hawa na ɗaya, ɗaki mai lamba 45." Nusaiba ta amsa da "Okay sugar mommy, sai na shigo, ki shirya." Fari matar ta da ido kamar tana gaban Nusi tace, "Okay baby, shigo." Nusaiba ta katse kiran tana buɗe motar ta fito ta rufe, kai tsaye ta shige cikin hotel ɗin. Matar da Nusaiba ta kira da Sugar Mommy kai tsaye ta kira wata namba, bugu ɗaya aka ɗaga ta ce, "Komai zai tafi akan tsari, tsuntsu daga sama gasasshe, an samu kalar haɗuwar Facebook ce, amma kallo ɗaya na yi ma hoton na san za mu samu irin abin da muke so a tare da ita. Ko ma na ce ko me ya aka ce mata oho." Ta bushe da dariya ta ce, "Zan mata yanda take so, duk da bana yin lesbian, amma biyan buƙata ya fi dogon buri." Tana gama faɗar haka ta tsinke kiran tana murmushi. Nusaiba bata sha wuyar kwatancen ba ta samu ɗakin. Knocking tai ta zo ta buɗe mata ƙofar. Kallon kallo aka shiga yi. Kallon kallo suka tsaya yi wa juna kafin su rungume juna suna dariya. Matar za ta haifi Nusaiba ƙofar ta rufe tare da fara cirewa Nusaiba kayan jikinta. Ita ma Nusaiban ta shiga cire mata tamkar daman sun san juna. A take matar ta shiga kissing ɗin Nusaiba tana birkita mata lissafi. Suka shiga aikata masha'arsu wanda suka ɗauki tsawon lokaci suna yi. Duk abin da matar take so a tare da Nusaiba ta gama aikatawa ba tare da Nusaiban ta ankare ba. Bayan sun nutsu matar ta bama Nusaiba maƙudan kuɗaɗe. Nusaiba sai murna take, kai tsaye ta juya lafiya cike da murnar babban kamun da ta yi. Dan daman a ɓoye ta zo ta ƙulla ma Amir sharri ne, don ta san dole gidansu za a ƙaryata shi saboda ba yanda za a yi Nusaiba ta zo Abuja ba tare da ta je gida ba. Nusaiba ta ci rabin tafiya sai murna take wannan maƙudan kuɗi da ta samu, har ta kasafta su abubuwan da za ta gudanar wajen shagalin bikinta na kece raini. Tsaki ta ja ta ce, "Matsiyaci, wallahi zaka ga tijara, na ga wanda zai baka haɗin kai abuna sai gani sai hange." Birki ta ja ta ƙarfi sakamakon gabanta wata motar da ta sha suka firfito fuskokinsu a rufe duk da bindigogi a hannunsu. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" shine abin da Nusi ta faɗa jikinta na rawa ta gigice. Kewaye motar suka yi suna faɗin, "Fito ko mu fasa kanki ta glass ɗin motar." Cike da mugun tsoro ta fito, mayafinta na faɗuwa, take surar jikinta ta bayyana saboda doguwar riga ta kama ta sosai. Ta zube nan ƙasa jikinta na rawa ta ce, "Don Allah ku min rai, kar ku cutar da ni." Ogansu mai suna Bat ya lashi bakin leɓɓansa ya haɗiyi yawu, tuni wutsiyarsa ta fara haniniya neman abincinta saboda yadda ya ga boobs ɗin Nusaiba manya. Bit ya ce, "Baby, kin haɗu, nima ki min rai ki taimake ni ki bani ababen haɗin nan." Nusaiba ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi ban san namiji ba a rayuwata, ban taɓa aikata zina ba." Wani daga cikinsu ya harba mata ƙafa ya daka mata tsawa, "Ke dan uwar ubanki, oga na magana kina magana." Wani irin mari Bit ya kai wa Bobby ya ce, "Kayan nawa kake harbi? Ba ta haƙuri." Ba yadda Bobby ya iya ya bata haƙuri. Nusaiba ta ce, "Na yafe maka, ni ma ka yafe min, ku bar ni na tafi." Bati ya sunkuyo ya ɗago ta ya ce, "Ai kin zo kenan, zan gwada na ji ɗanɗano, idan ya gamsar kawai mu aure." Nusaiba ta gigice ta zaro manyan idanuwa ta ce, "Na rantse da Allah ina da aure." Baki ya murɗe mata ya ce, "Zan ci ubanki fa baby, shiga mota na ce mu je." Baby zan tafi a motar ta. Bobby zan tafi a motar ta can gidanmu na jeji, idan kun gama farautar ku same ni can, kafin ku zo na kashe arna. Ya ƙarashe maganar yana tunkuɗa ta mota ya zagaya a madadin direba ya fisgi mota ya nutse jejin. Nusaiba banda kuka ba da magiya babu abin da take, tsabar tsoro da tashin hankali da zai riske ta ya saka ta taji fitsari ya kubce mata a zaune. Bat gudu kawai yake sabida ba ƙaramar tafiya bace a gabansa, gidan na da mugun nisa, tafiya sai ya kwashi awa 2 zuwa 3:30, zuwa kusan 2:30. Wata irin tsawa ya daka mata wacce ya saka ta yin ihu, nadamar zuwan duniya na zuwar mata. Samha zaune ta yi tsuru, abin duniya ya ishe ta. Ashfaq bai dawo ba, Kamis ma bai dawo ba daga neman agwaluma.
Muskutawa ta yi ta zumbura baki gaba kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Wayyo Abba na, Ayya, Yakumbo, Basira, Surayya, Na'im, duk kuna ina ne?" Ta ƙarashe maganar tana matsar ƙwalla. Knocking ɗin ƙofar aka yi, ta zumburo cikin zumuɗi ta nufi hanyar falon mai ɗan nisa kafin ka cimma ɗaya falon. Kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki haka take tafiya, tana buɗewa ta ido huɗu da Ashfaq tsaye hannayensa cikin aljihun wandonsa. A shagwaɓe ta ce, "My Ashfaq, ina ka tafi? Duk na damu, sannan dan na kira ka baka ɗagawa." "Sannu da zuwa, ni ba ruwana da kai, kuma sai na faɗa wa bebinka in ce daddynka baya son mominka." Ta ƙarashe muryarta na rawa alamun kuka take son yi. Ta juya za ta koma ciki. Ashfaq ya riƙo hannunta ya fisgo ta ta faɗo ƙirjinsa. Ya rungume ta gamgam yana kissing ɗin ƙasan wuyanta zuwa goshinta. Kumatunta cikin daddaɗan muryar shi ya ce, "My strawberry, fushi kike da sweetheart? Yi haƙuri to, wani uzuri ya tsayar da ni a kamfani, zo na goya ki." Jikinsa ta shige sosai tana lumshe idanuwanta haɗe da zumburo baki gaba, ta ɗora yatsarta saman leɓɓansa ta tsura masa idanuwa tana haɗiyar yawu. A shagwaɓe ta ce, "My strawberry, agwaluma zan sha." Goshinta ya sumbata ya ɗaga sama ya ce, "Wannan ko?" Ya nuna mata lips ɗinsa, kai ta ɗaga tana ƙara kusanto da fuskarta. Cikin falon ya nufa tana rungume a jikinsa. Zama yayi ya ce, "Oya to sha, na je na yi wanka, na gaji." Bakinsa ta kamo duka leɓɓansa ta lumshe idanuwa ta fara tsotsa a tsanake tana shafa kamar tana shafa sumar kansa. Ashfaq bayanta ya sake shafawa ya matse ta sosai a jikinsa yana jin daɗin yadda take bi lungu da saƙon bakinsa tana sha. Kusan 15 minutes sai kafin ta zare bakinta a nashi tana maida numfashi ta shafi fuskar shi tace, "Nagode mijina, wallahi na ji daɗi da na samu nutsuwa. Please lips ɗinka ya fi sweet da chocolate da zuma daɗi." Murmushi yayi yana janye jikinsa ya ce, "Mu je ki min wanka." Fuska ta kwaɓe tana raurau da idanuwanta. Tace, "My Ashfaq, ka je, bayana ciwo yake, ban iya tsugunawa." "Ok, na ji, zaki dawo neman shan bakina sai na rama." Kukan iskanci ta saka masa tana harba ƙafafuwa ya ce, "Ok, ke ce aiki don Allah, amma idan baki yi min wanka ba ban sake baki." Ruƙunƙume shi tana zube masa shagwaɓa, da ƙyar ya samu kanta suka tafi. Ta taimaka masa yayi wankan, tana cikin goge masa jiki ne Kamis ya dawo yana ta danna doorbell ɗin falon ta bar sa ta fito buɗe ƙofar. Tana buɗe masa tace, "Wayyo Alkasim, na baka wuya ko?" Murmushi ya ce, "Wallahi fa, amma ban samu rogo ba, ga agwalumar dai." Cikin murna ta amsa tana godiya. Nan falon ta zauna tana shan abinta suna hira. Muhsin tsaye a ƙofar gate yana zuba horn. Mai gadi ya buɗe masa ya shiga. Baballe direba shi ma ya biyo bayansa. Najima ta tsura ma tankamemen gidan idanuwa tana kallon kyakkyawa matuƙa. Muhsin ƙasa-ƙasa ya ce, "My love, kin gaji ko?" Najima kanta ta sadda ƙasa cike da nutsuwa ta ce, "A'a, ai ba nisa ma." Wani irin kallo mai cike da so da ƙauna ya mata yana shigewa rumfar adana motocin da ya yi fakin. Da kansa ya buɗe mata ta fito cikin dabara ba tare da ta ji zafi ba. Hannunta ya kama ya ce, "Yauwa Shahida, mu je ɓangaren mu, idan kun huta sai mu je ɓangaren Ashfaq." Shahida ta ce, "A'a yaya Muhsin, ku je don Allah, a kula min da antina, ba ta da lafiya, za mu shigo zuwa dare." Ta ƙarashe magana tana kama hannun Faruk da Khadija ta ce, "Mu je to." Muhsin daɗi kamar ya yi ihu yana riƙe da hannun Najima suka nufi ɓangaren su. Ashfaq da yake tsaye bayan ya nuna ma ƙannen nasa hanya da Ummi Abid sun nufi ciki ya bushe da dariya ya ce, "Muhsin, barka da isowa. Najima, ya hanya?" Najima ta zame hannunta ta sadda kanta tana gaishe sa. Muhsin ya ɓata rai ya ce, "Hanya alhamdulillah, yauwa ga amanar da ka bani na kawo." Ashfaq cike da tsokana ya ce, "Samha ta ce su zauna a wajen ka fa." Muhsin dariya abin ya basa ya ce, "To ba damuwa, su jira zan dawo da su bayan na gama jinya." Ashfaq ya ce, "Ka ci sa'a, Najima na wajen, amma ka ci bashi mara kunya." Samha tana tsaka da shan agwaluma su Shahida suka shigo da sallama. Ihun murna ta yi ta miƙe ta tarbe su har Kamis na mata dariya. Rungume Shahida da Khadija ta yi tana faɗin, "Yo ni na cire rai ai, wallahi na zata ba za ku zo ba. Ina Muhsin da Najima?" Faruk, Abdallah, Ummin Abid, sannunku, bismillah mu shiga. Shahida ta ce sun tafi part ɗinsu. Samha hidima ta shiga yi da su wajen kawo musu ruwa da lemo ta zuba da zoɓo. Ta zuba musu sauran abincin duka a babban plate ta shimfiɗa leda ta ce, "To ku haɗu ku ci abincin, zai fi albarka." Ashfaq da yake tsaye ya murmushi yana zama ya ce, "Ummin Abid, sannunku da hanya." Samha ta ce, "Yarima, ni da su Shahida zan zauna har su tafi." Ashfaq ya tsira mata ido ya ce, "A'a, ba sa so." Faruk ya ce, "Ya Ashfaq, ni ina so." Kallon da ya masa ne ya yi saurin shiru ya ce, "Ku ji shi uban surutu, duk kashejin da suka yi duk gaishe sa suka yi yana amsawa." Bayan sun kammala cin abinci Faruk ya nuna musu masaukin su. Shahida da Khadija da Faruk ɗakin su ɗaya, Kamis, Abdallah nasu daban, sai Ummi Abid da Ikilima ɗakin su ɗaya. Muhsin suna shiga ɓangaren su.
Komai fes a gyare sabida ana sauran kwana 2 za su zo ne aka gyara musu gidan da canje-canje bayan ya kwaso kayansu daga cikin mota. Bathroom ya wuce ya haɗa ruwan ɗumi ya fito. Zaune take a takure ya iso ya tsuguna gabanta ya kama hannayenta ya ce, "Sannu, ya ƙarfin jikin?" A kunyace ta amsa da, "Na ji sauƙi fa." "Ok, mu je ki yi wanka da ruwan ɗumi, na samo miki abin da zaki ci." Wayarsa da ke aljihu ta ɗauki ringing, ciro ta yayi ya ga Mama ce. Ba ɓata lokaci ya ɗaga kiran tare da sallama. Daga can Mama ta amsa tana faɗin, "Muhsin, fatan kun isa gida lafiya." Muhsin ya amsa da, "Alhamdulillah Mama, ga mu a gida." "Ok, bani Najma zan yi magana da ita."